Yau daga cikin ƙa'idojin rubutu za mu yi dubi ne a game da 'yar mallaka. 'Yar mallaka sun rabu gida biyu, akwai gajera akwai kuma doguwa. Yau za mu yi dubi ne a game da gajeruwar 'yar mallaka. Waɗansu haruffa ne guda biyu da ake liƙa su a jikin abin da aka mallaka ga jinsin maza da kuma jinsin mata. Waɗannan haruffan su ne kamar haka: Na farko akwai harafin R idan abin da aka mallaka mace ce, sannan akwai kuma harafin N idan abin da aka mallaka namiji ne. Misali, rigar Audu, hular Audu, motar Binta, matar Shehu, tukunyar Karimatu. Idan kuma abubuwan da aka mallaka maza ne, wato na daga cikin jinsin maza, ana liƙa harafin N ne, wato N a manne da abin da aka mallaka. Misali, wandon Maryam, gidan Ibrahim, ɗankunnen Binta, zoben Shehu, agogon Abubakar, sabulun Umar. Dukkansu kuma suna nuni ne ga mallaka. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.